An gama to. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan darasi na 159 a cikin darussan da muke yi na karatun Aljami'u Sahih al-Musnad na al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Yau 16 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1443, 21 ga watan 11, shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu tashi babi na 127 a cikin littafi na 10, Kitabul Adhan, hadisi na 800. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب الاطمئنينة حين يرفع رأسه من الركوع.
Na'am. Imam al-Bukhari ya ce babu litma'aninati hina yarfa'u ra'sahu min ar-ruku. Babin itmi'inanina ya itmi'nani itma'ani itma'niya na itma'ni itma'niniya itma'anna itma'ani niyya itma'anina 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 daga itma'anna itma'an itmi'ina itma'ananan itmi'inanan. A babin al'itma'anina, nutsuwa, daga itma'anna bi ma'ana istaqarra zamanan ma, ma'anarsa shine wato gaba ta yi istiƙirari, ta tabbata zuwa wani lokaci, wato a samu lokaci da za ta tabbata a halin da take ciki. Saboda haka kun ga sifa ce da za ta iya shafar ɗagowa. Nan ya ce hina yarfa'u ra'sahu min ar-ruku, yayin da yake ɗago kansa daga ruku'u. Akwai tsakaninsu da al-i'tidal, akwai al-umum wal khusus min wajh. Al-i'tidal daidaito, shi daidaito baya kasancewa sai a cikin tsayuwa ko zama. Mutum zai miƙe a tsaye ko ya miƙe a zaune ko ya zauna ƙyam ba tare da ya rusuna ba, ko ya tsaya ƙyam ba tare da ya rusuna ba. Wannan shine al-i'tidal. Shi kuwa al-itma'anina shine mutum ya nutsu a cikin kowace haraka, kowace gaba, kowane aiki na sallah. Saboda haka ana samun itma'anina a ruku'u, ana samu a sujada, amma ba a samun i'tidal a ruku'u da sujada. Amma saboda haka kaga in ka zo ta zaka ce al-itma'anina a ammu min wajhin min al-i'tidal, wato nutsuwa ta fi daidaito, domin ita nutsuwa za a iyanta a kowane gaba ta sallah. Za a iya yi a tsayuwa, za a iya yi a ruku'u, za a iya yi a ɗagowa daga ruku'u, za a iya yi a sujada da ɗagowa daga sujada. Saboda haka ta fi i'tidal, domin shi i'tidal ba a yin i'tidal a cikin ruku'u da sujada, tunda asalin ruku'u da sujada sunkuyo ne. Saboda haka babu zancen daidaito a wajen sunkuyan, sai dai nutsuwa a wajen sunkuyo. To shi kuma al'itidal ya fi itma'anina ta fuskar cewar shi daidaito ɗin nan za a iya yin sa, wato in aka yi shi a wajen ɗagowa daga ruku'u da ɗagowa daga sujada, za a iya yin sa ko da babu nutsuwa. Idan mutum ya gama tsayuwa kyam, yana tsayuwa kawai sai ya sunkuya, kaga yayi itidal, bai itma'anina ba. An fahimta? Idan mutum ya ɗago daga ruku'u bai gama ɗagowa ba amma ya tsaya baina baina bai gama ɗagowa ba, kaga yayi itma'anina, bai itidal ba. An fahimci bambanci tsakanin su ko? Shine al-umum wal khusus min wajh.
To nan Imam Bukhari ya yi magana akan itma'anina. Yawancin malamai sukan haɗa su su biyun, amma a mazhabar Malik rahmatullahi alai an sa su suna daga cikin farillan sallah daban-daban. Itma'anina ta ce farilla ta 12, sannan ita ce farilla ta 13, al'itidal farilla ta 14. Duk sun sanya su a cikin wato farillan sallah. Afwan, al'itidal farilla ta 15, at-tartib ita ce ta 13, ita ce ta 14, al-itma'anina ta 13. To wannan tafsilin shine ya nuna wanda Malikiya suka yi, shine ya nuna bambanci tsakanin abun biyun cewa daban suke. A nan Imam Bukhari abin da ya kawo ya kulla babin a kansa shine nutsuwa din a cikin dagowa daga ruku'u. Wato a rukunin dagowa daga ruku'u, mutum in ya dago daga ruku'u ya zamanto ya hada ya nutsu a cikin dagowarsa daga ruku'u. To nutsuwar wannan za ta tabbata. Ya riga ya yi maganar i'tidal a can baya a hadisin al-musi'u salatuhu. Ya ce thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, sannan ka ɗago har sai ka daidaita a tsaye. Kaga daidaituwa a tsaye wato sai ka gama tsayuwa kyam, ba kana ɗagowa ba baka gama tsayuwa ba sai ka sunkuya. To wanda yake nuna abubuwan rukunan guda biyu ne, in ka ɗago ya zamanto ka gama ɗagowa gaba ɗaya, ka tsaya kyam, to sannan kuma ka yi itma'anina, sannan ka nutsu. Nutsuwar shine wato ka tsaya a wannan hali na wani zamani, na wani zamani wanda yake za ka tabbata a cikin wannan rukunin. To waɗansu malamai suna cewa wannan daidaiton, in kai daidaiton kar ka daɗe sosai, domin in ka daɗe zai yanke muwalati, zai yanke sadar da ayyukan sallah. Wai kamar tsayuwar da za ka yi zai yanke ayyukan sallah, ka shigar da wani abu daban wanda ba sallah ba. Hankalin mutum zai iya ɗaukan wannan? Kana cikin sallah don ka tsaya a tsaye inda ba a ce ka daɗe ba, in ka daɗe to ka yanke muwalati, sai su ɓata wa mutum sallah. To ai ita kanta tsayuwar da kai kana cikin sallah, a cikin sallah kake. Kuma kamar yadda muka gani hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake tsawaita ɗagowarsa daga ruku'u, in ya ɗago daga ruku'u yake tsawaitawa bayan ya karanta suratul baqara, yayi ruku'u miƙidarin suratul baqara, sannan ya ɗago ya tsaya miƙidarin yanda yayi ruku'u. Saboda haka wannan ba zai yanke almuwalat ba. Kuma kamar yadda za mu gani idan aka ɗago daga ruku'u akwai azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito daga gare shi wanda suke nuna cewar tsama'anina ɗin nan, a itma'anina ɗin nan, ko kuma at-tama'anina, ana ce mata at-tamanina kamar yadda ake cewa al-itma'anina, ana faɗan dubiyan duk masdar ɗin ne na itma'anna. Ita wannan nutsuwa tana tabbatuwa idan wato mutum ya tsaya wani ɗan zamani miƙidarin yadda kowane ƙashi zai koma bigiransa, kamar yadda Imam al-Bukhari zai ambata a hadisin Abu Humaid as-Sa'idi. Na'am.
وقال أبو حميد: رفع النبي صلى الله عليه وسلم واستوى جالسا حتى يعود كل فقار مكانه.
Faqarin ko faqarin ko qafarin kace? Faqarin, na'am, faqarin. Wa qala Abu Humaid as-Sa'idi ya ce rafa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya dago, ma'ana daga ruku'u, wastawa ya daidaita. To kun ga i'tidal kenan, wastawa ya daidaita, wato ma'ana dagowar tasa ya cika dagowar, bai zamanto akwai rabi da rabi ya dago ba, sai da wastawa ya miƙe tsaya kyam ya daidaita a tsaye, hatta ya'uda kullu faqarin makanahu, har sai da kowane ƙashin baya. Na'am, istawa jalisan ataku nushar, istawa jalisan, wannan a nushal karima kenan. A fi wa fi waqa fi riwayati karima jalisan ba'da qawlihi fastawa. A nushar Ibn Hajar wannan.
Istawa kawai. Istawa. Babu jalisan. Haka nusa ku take ko? Sabanin nusa ne. Nuskar Karima shine ya ce Karima, kuna ji ana cewa Karima ba mace bace, namiji ne. Ɗaya daga cikin ruwatul Bukhari wanda suka ruwaito, suka ruwaito Sahihul Bukhari. Namiji ne ba mace bace. Duk da yake mata ɗin ma suna riwaya. To a nusharsa shi hatta stawa wastawa, hatta stawa wastawa jalisan, wastawa jalisan. To wannan ya ɗauko ɓangaren riwayar hadisin Abu Sa'id, Abu Humaid, wanda ya bayyana sifar zama. Amma mahallin da ya dace ai shine a nushar da bata faɗi jalisan ba, tunda ana bayyana ɗagowa daga ruku ne ba ɗagowa daga sujada ba. Amma za a samu fa'idar nushar Karima idan da hadisin ya zo ne akan wato itma'anina a wajen ɗagowa daga sujada, wanda shi ma rukuni ne, shi ma ana nutsuwa a lokacin. To amma dai a shahid a nan wajen ɗagowa daga ruku'u ne yake magana a kai. Saboda haka shi yasa Ibn Hajar ma da ya kawo ya ce fa in kana mahfuzan, idan faɗin jalisan ɗin haka yake a cikin nusharsa, to sai a ɗauka kan cewa ya kawo shi ne domin ya yi ishara da cewa hukuncin ruku'u da hukuncin sujada duk ɗaya ne ta wajen ɗagowa da yin nutsuwa a lokacin. Shi yasa ya kawo shi da ta'liq in kana mahfuzan, sai ya zamanto cewar idan haka yake cewa a cikin riwayar wastawa jalisan hatta ya quda kulla faqarin makanahu, to sai ya zamanto wannan nassi ne akan ruku, akan sujada. Ya zamanto ruku'u kuma yayi kiyasi ne akan wannan riwaya ta Abu Humayd in kana mahfuzan. Amma a sauran nusakh din kuma haka yake a cikin riwayar hadisin Abu Humayd yana sifanta ruku'u din ne. Rafa annabi sallallahu alaihi wasallam wastawa hatta ya'uda kulla faqarin makanahu, kamar yadda za mu ga hadisin in ya zo kuma kulla faqarin kowane kashi na baya ya koma bigiransa, ya koma makaninsa. To shine ma'anar at-tamanina, ya zamanto kowane kashi ya koma makaninsa. Wannan ko ba zai yiwu ba sai idan ka yi istiqrari, ka nutsu a halin da kake, shine zai zamanto kowane gaba ta koma makaninta, kowace gaba ta koma makaninta. Na'am.
قال حدثنا أبو الوليد.
Na'am, Hisham ibn Abdul Malik at-Tayalisi.
قال حدثنا شعبة.
Shu'bah ibn al-Hajjaj.
عن ثابت قال:
Daga Thabit ibn Aslam al-Bunani ya ce:
كان أنس ينعت لنا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم.
Anas radiyallahu anhu ya kasance yana sifanta mana sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فكان يصلي.
Ya kasance yana yin sallah.
وإذا رفع رأسه من الركوع
Idan ya ɗago kansa daga ruku'u,
قام حتى نقول قد نسي.
sai ya miƙe ya tsaya a tsaye har sai mun ce qad nasiya, ya manta. Har sai mun ce ya manta. Haka ya zo a riwayar Shu'ba ga wannan hadisin. Riwayar Hammad ibn Zaid kuma shi ya ce Anas yana ce musu ba zan takaita ba ne muku na nuna muku ne muku sallah kamar yadda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallah. To shine Thabit ya ce wa kana Anas yasna'u shay'an lam arakum tasna'unahu. Anas ya kasance yana wani abu da ku ban ga kuna yi ba. Kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku, ya kasance ya dago kansa daga ruku'u, qam, sai ya tsaya, sai ya miƙe a tsaye, hatta ya qula al-qa'il qad nasi, har mai faɗi sai ya ce ya manta. Wa bayna sajdatayn, da kuma sujada biyu, hatta ya qula al-qa'il qad nasi, tsakanin sujada biyu in ya dago shi ma yana tsawaita wannan zaman. To wannan hadisin shahid a nan, wato idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i qama, in ya dago kansa daga ruku'u sai ya tsaya, hatta naqula qad nasi, har mu ce ya manta. To kun ga wannan shine nutsuwa din, ma'ana yayi istiqrari, ya tsaya a wannan rukunin na dagowa daga ruku'u zamani wanda har yayi tsawon da za su ce ya manta. Ma'ana ya manta, me suke nufi da cewa ya manta? Wato ya manta ya sujada, ko kuma ya manta cewa ma sallah yake? Eh, Ya manta sujada shine ya manta ya sunkuya ya sujada. Amma dai ai zai wahala a ce mutum ya manta dan ba bigiran sallama ba ne, sai dai wacce a ce ya manta cewa ko ya manta watakila ko tsayawar karatu yake ko tsayawar kunuti yake, sai a ɗauka cewa tsayawar kunuti yake. A'a, wai mantuwar da suke cewa ya manta, me suke nufi da ya manta? Za a ce ya manta sunkuyawa ga sujada ne, ko kuwa ya manta cewa wannan wajen in an ɗago ya manta cewa tsayuwa ce da ba a karatu, watakila sai ya manta sai ya kama karatu, ko kuma ya manta cewa ba lokacin kunuti ba ne sai ya kama addu'ar kunuti. Duk zai iya ɗaukan wannan. Duk dai ishara ga suna nuna wato tsawaitawar da yake a wannan tsayuwa har su ce ya tsawaita. Kuma wannan kuma kamar yadda ya zo a riwayar Hamad ibn Zaid, ya ce mun gan shi yana nace da shi Thabit al-Bunani ya ce ya kasance yana abin da ni ban ga kukuna yi ba, wanda ya nuna kan cewar wannan waɗansu ba su kiyaye wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda Anas ya kasance yake yi, yadda yake tsawaita. To kuma a cikin wannan ya nuna cewar ɗagowa daga ruku'u ɗin ana daɗewa, kamar yadda ake ɗagowa daga ruku'u an aka tsaya ana daɗewa. Ana daɗewa domin gashi har za a ɗauka makan cewar shi Anas yadda yake yi kamar ba sallah yake ba, ya manta ya daina sallah, watakila za su ɗauka ya manta cewa a cikin sallah yake saboda yadda yake daɗewa in ya ɗago daga ruku'u. Kuma a cikin wannan ya nuna abin da sahabbai suke a kai ridwanullahi alaihim na nasiha ga al'umma, na koya matabi'ai yadda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, yadda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Shi yasa aka kiyaye ibadar sallah domin daga koyarwar sahabbai, yanda kuma yake nuna muhimmancin koyarwa a aikace, tunda yana yi musu sallar su gani, yace kamar yadda naga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. To duk wanda bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, in ya ga sahabbai yanda suke sallar, to wannan sai ya sanya shi ya zamanto yayi sallar kamar yadda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Shi yasa Imam Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa, ya ɗauki wannan yace sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ka annaka tara, sifar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kana ganin sa. Yau ƙoƙari ya tara dukkan hadisan don ya bayyana ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallar a aikace. Na'am.
قال حدثنا أبو الوليد.
Abul Walid dai shi dai Hisham ibn Abdul Malik At-Tayalisi.
قال حدثنا شعبة.
Na'am, Shu'ba ibn al-Hajjaj.
عن الحكم.
Daga Al-Hakam ibn Utayba.
عن ابن أبي ليلى.
Daga Ibn Abi Layla, shine Abdurrahman ibn Abi Layla sahibul Qur'an, wanda yace ba abin da ya zaunar da shi a ƙarƙashin al'amudi na masallacin Kufa shekara 40 yana karantar da Alƙur'ani, illa hadisin da ya ruwaito daga Sayyidina Usman, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Shekara 40 a ƙarƙashin al'amudi na masallacin da yake a Kufa yana karantar da mutane Alƙur'ani. Haka ya dawwama a cikin wannan. Ce abin da ya sanya shi kenan ya riƙe wannan, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Me kake ta bari? Na'am. Allahumma amin.
البراء رضي الله عنه.
Na'am, daga Albara ibn Azib radiyallahu anhu.
قال
Yace
كان ركوع النبي صلى الله عليه وسلم وسجوده وإذا
ka ruku'un Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da kuma sujadarsa
وسجوده وإذا رفع رأسه من الركوع
da kuma idan ya ɗago kansa daga ruku'u da kuma tsakanin sujada guda biyu, wato zamansa tsakanin sujada guda biyu Ya kasance kusa da daidai, wato inda yake lokacin da yake tsayawa a cikin ruku'u, da in ya ɗago da sujada, da in ya ɗago daga ruku'u, da in ya ɗago daga sujada, kusan daidai ne, kusan daidai ne.
وبين السجدتين قريبا من السواء.
To kuma mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake tsayawa a sallar farilla a cikin sujada gwargwadon tasbihi 10 ne.
Kamar yadda ya zo a cikin sunan daga hadisin Anas cewa yana cewa da ya ga inda Umar ibn Abdul Aziz yake yin sallah, ya ce ban taɓa ganin wanda yake kama da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin sallar wannan ɗan saurayin, wato Umar ibn Abdul Aziz. Ya ce wannan ɗan saurayin ban taɓa ganin mai sallah ta yi kama da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin sallarsa. To shi rawin sai ya ce sai muka yi kardado muka ƙiyasta tsayuwar, wato daɗewarsa a ruku'u da tasbihi sau 10, da daɗewarsa a sujada tasbihi sau 10. Wannan hadisi ne hasan, yana cikin sunan Abu Dawud da sunan Nasa'i da Musnadul Imam Ahmad. Kuma shine kusan hadisi da a cikin sallar farilla yake iyakance mana, yafi ƙarfi wajen iyakance mana tsawon yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ruku'u da sujada. To sai dai abin da ya sa ba a ce malamai ba su riko da cewa wannan shine zai zamanto haddi ba, saboda ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya na tahfifi, na sassautawa. Don waɗansu tasbihi sau 10 a cikin sallar ba zai zamanto akwai tsanantawa a gare su, musamman idan sallah ce wadda take a sun yanku daga cikin harkokinsu suka zo suka yi, kamar sallar azhar ko kamar sallar la'asar, wanda takaitawar ita ce ka'ida. Shi yasa amma dai in ana so a gani karda don yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kuma a sallar farilla ce, tunda shi Anas yana maganar sallar farilla ce, ka ƙyale sallar nafila. A sallar nafila Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya gabata a darasin da ya wuce wancan makon, mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'u yana subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama gwargwadon karanta suratul baqara. To wannan ana maganar nafila ne, ana maganar nafila ne. To amma a farilla wani hadisin na Anas ibn Malik shine ba da gwargwadonsa. To idan yana tasbihi 10 a ruku'u, haka nan a sujada gwargwadon tasbihi 10, to addu'a dagowa daga ruku'u shi ma wannan tsayuwar za ta zama to gwargwadon yadda mutum zai tasbihi 10. To shi yasa aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa bayan rabbana walak, bayan in ya ce in ya dago ya ce sami Allahu liman hamida, sannan bayan ya tsaya kyam kuma ya ce Allahumma rabbana walakal hamd ko Allahumma rabbana lakal hamd, kamar yadda muke tahririn sa a wancan darasin, shigogi guda huɗu da aka ruwaito. To yakan ƙara wani zikirin wanda ƙarawar da zai yi shine zai kusan daidaita ya zamanto gwargwadon dadewar da ya yi a ruku'u daidai yake da dadewar da ya yi a dagowa. Daga ciki akwai na hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa a cikin Sahih Muslim, da na Abu Sa'id al-Khudri, da na Abdullahi ibn Abbas. Mafi tsawon su hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya dago daga ruku'u sai ya ce sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamd, mil as-samawati wa mil al-ard wal mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma, a wata riwayar kuma babu Allahumma din, la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kun ga wannan duk yabo ne, yabo ne ga Allah, tunda an ce Allah yana jin wanda ya yabe shi, to sai ya tsawaita wajen yaban. Sai ya tsawaita wajen yaban, dan kana bigiran da aka ce Allah yana jin yaban da kake masa. To kuma a hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa har da ƙarin addu'a ma, Allahumma tahhirni bil ma'i wal thalji wal ma'il barid, Allahumma tahhirni min al dhunub min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al abyad min al wasakh ko min ad daran, kama yunqqa ath-thawb al abyad min al wasakh. Wato Allah ka tsarkake ni kamar yadda ka tsarkake ni da ruwa da kankara da ruwan raba, kuma ka tsarkake ni daga kurakurai kamar yadda kake tsarkake tufa, wato farar tufa daga dauda, daga dauda. To kaga wannan a bigiran addu'a ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan addu'a. Kuma ya ji wani sahabi da yayi rabbana wa lakal hamd ya ƙara wani abu na zikiri na yabo, Bai masa inkari ba, ya ce mala'iku 30 da 'yan kai suna rubuta, kamar yadda ya gabata a hadisin da ya wuce ko yana cewa Allahumma rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. To shi Sheikh bin Baz yana cewa mutum ya haɗa dubiyan, ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyib hamdan tayyiban hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba. Ibn Abbas ya ƙara wa mil ma bainahuma, wa mil ma bainahuma. Kun ga haka Sheikh Nasir yake, in zai kawo maka sai ya kawo maka duk ƙare-ƙaren da aka samu a cikin riwayar, sai ya haɗa su, sai ya tayar da addu'a da tafi cika, duk da yake kowa ya faɗa abin da wani bai faɗa ba, amma tunda duk riwaya ta zo to sai ka haɗa su don ka samu cikakken ladan, tunda wanda man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz, wanda ya kiyaye hujja ne akan wanda bai kiyaye ba, saboda haka sai kai riko da ziyada. To zai ce sai ka haɗa wannan hamdan tayyiban hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. To haka Sheikh bin Baz ya faɗa. Ashe Ibn Hajar ya riga shi ga faɗan wannan. Tun lokacin da na karanta Sheikh bin Baz yana faɗa nake to ai wannan akwai iskali, addu'o'in daban ne. Wannan mil as-samawati wa mil al-ard Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka ruwaito yana yi, shi ko hamdan tayyiban hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ya ji wani sahabi yayi ne. To zaka iya hada su dubin. To ganin cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikrarin sa, shi yasa Ibn Hajar sai ya ce zaka iya hada dubiyan, kuma bin Baz ya bi shi akan haka. Wato ka hada dubiyan ka zamanto ka samu wannan addu'ar da sahabi ne yayi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falalar wannan, da kuma wanda shi kansa salawatullahi wa salamuhu alaihi yake yi, ko kuma kai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai yake, ko kuma in kana limanci kuma kana kula da na baya da kai, kana ganin akwai tahfifi, sai kai hamdan tayyib hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, yafi komai takaitawa. Kaga shine zai dace da yin kamar subhana rabbiyal azim sau uku ko? Zai dace da subhana rabbiyal azim sau uku. Amma in dai zaka ɗauki subhana rabbiyal azim sau 10, to wataƙila sai ka ƙara da na hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu. To kun ga wannan duk ya nuna cewar wanda duk yayi waɗannan azkar na sunna, to kaga tabbas yayi abin da ake nema na tsamanina, na itma'anina yayi shi idan dai yayi waɗannan azkar din, domin ba zai yi kai waɗannan azkar ba sai an samu istiqrari, ka tabbata kowace gaba ta tsaya a mahallinta, in dai mutum zai tsaya yayi waɗannan addu'o'i din. To shi yasa wato ayyukan mustahabbai da ake yi a cikin sallah su ne suke tabbatar da cikar farillai, su ne suke tabbatar da cikar farillai. Domin duk wanda zai kiyaye yin wannan, to hakika tabbas farillar da ake so ne ya zamanto ya daidaita a cikin rukunin dagowa daga ruku'u ta zamanto tabbatatta samamma. Na'am.
قال حدثنا سليمان بن حرب.
Na'am.
قال حدثنا حماد بن زيد.
Hammad ibn Zaid ibn Dinar.
عن أيوب.
Daga Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani.
عن أبي قلابة.
Daga Abi Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jarmi.
كان مالك بن الحويرث.
Yace Malik ibn al-Huwairith ya kasance
يرينا كيف كان صلاة النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana nuna mana yadda sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance.
وذاك في غير وقت الصلاة.
Wannan ko ba a lokacin sallah ba, wato ba a lokacin sallah, ma'anan lokaci ba a lokacin sallah ba, ba a lokacin sallar farilla ba, ba wai a lokacin da ba a yin sallah ba, kamar lokacin da aka hana yin nafila, a ma'ana ba a lokacin sallar farilla ba.
فقام فأمكن القيام.
Sai ya miƙe, sai ya tabbatar da tsayuwansu. To ni dai ban ga wannan riwayar ba. Anna ba'dhum dabatahu bil muthanna al mushaddada badal al muwahhada. Eh? Fansaba. Kai, a a. Ina abin nan? Yuniniya. Ba ku ɗauko ta ba? Yuniniya ce?
Wannan ta mutu. Ai fa ansata din ne shine. Shi ma nan ita ya faɗa. Kai a taka ma ya ma cinye wata jumla. Ya cinye wata jumla a cikin taka. Eh? Fansabba. To wannan ita ce take da iskali, dan ban ga Ibn Hajar ya ambace ta ba. Fi riwayatul Kushmaihani bi hamzatin maqtu'a wa akhiruhu muthanna khafifa. Shine fa ansata walil baqin bi alifin mawsula wa akhiruhu muwahhada mushaddada. Na'am, fansabba bi alifin mawsula, bi alifin mawsula, ba maqtu'a ba, wa akhiruhu muwahhada mushaddada. Fansabba, fansabba haka take a taku ko? Fansabba. Fa ansaba, wannan wace ce wannan ka kawo mana fa ansaba? A'a, wannan ba za ta fansabba dai. Fansabba, alif din akwai hamza? Akwai hamza a kanta? Kenan ƙyale ga yuniniya mun samu. Ta hatu kuna Malam Ismail. Amin. To kaza dabatahu fansabba fil yuniniya wa dabatahu al-Qastallani bi wasl al-hamza. Ayuniniya fa ansaba hunayatan, fa ansaba hunayatan a cikin yuniniya. Amma al-Qastallani sai ya dabatinta fansabba min al-insiba, wato sai ya kwarara, wato sai ya zube, sai ya zube. To amma wannan hunayyatan ɗin, to ya zai zamanto in ya ɗauke shi da al-insibab na, in ya ɗauke shi daga al-insibab fansad nan Ibn Hajar ya ce dukkan fuskokin, ya ce kinayatun an sukuni a abaihi, duk kinaya ne akan wato nutsuwar gaɓoɓinsa. Abbara an adami harakatiha bil insat, yayi ta'abiri akan rashin motsin gaɓoɓin bil insat da kawaici. To shine fa ansata hunayatan kenan, wato yayi kawai, yayi kawai, wato ba ko motsi. Ka san yanda ake a gaban in aka je a fada, mutum yana zama yana motsi motsi, ya ce ai kawai. To wato kar kai motsi kenan. Wa dhalika dalun ala tama'anina. Wa amma riwayatu al-mashhura bil muwahhada al-mushaddada in fa'ala min as-sab, in sabba in kenan, ka'annahu kanna an ruju'i a'dha'ihi an al-inhina'i ila al-qiyam bil insibab, bil insibab, wato ya miƙe sai wato ya tsaya kyam, shine bil insibab daga wato min as-sab. Wa waqa inda al-Isma'ili fantasaba qa'iman wa hiya awdahu min al-jami', awdahu min al-jami' a wajen al-Isma'ili ba, amma ba a riwayar Bukhari ba. Ban san shine fa'idar Isma'ili. Al-Isma'ili, Abubakar al-Isma'ili ya ruwaito nafsin hadisan Bukhari da asanid nasa ba na Bukhari ba ta wata hanyar. Saboda haka shine ake cewa al-mustakhraj. Al-mustakhrajat su suke daɗa ƙara ƙarfin asalin da aka yi istikhraji a kansa. Saboda haka da ya ruwaito hadisin da Bukhari ya ruwaito ba ta hanyar isnadinsa ba, sai ya ƙarfafa riwayar Bukhari. To yanzu kaga shi a tasa riwayar ba ta Bukhari ba, fantasaba qa'iman, Hunayatan, sai ya tsaya kyam wani ɗan lokaci. Ta fi komai ba da muradin a riwaya. Na'am.
قال: فصلى بنا صلاة شيخنا هذا.
Sai ya yi mana sallah irin sallar wannan dattijan namu.
أبي بريد.
Shine Abu Buraid, ana ce masa Abu Yazid. An yi waɗansu suna ce masa, suna yin dabtin tunda Buraid da Yazid duk rubutunsu ɗaya ne. Waɗansu ce masa Abu Yazid, waɗansu ce masa Abu Buraid. Imam Muslim shi ya rinjayar da cewa Abu Buraid ne a cikin littafinsa Al-Asma'u wal Kuna. Na'am.
وكان أبو بريد إذا رفع رأسه من السجدة الآخرة استوى قاعدا ثم نهض.
Shi Abu Buraid ya kasance idan ya ɗago kansa daga sujada, istawa qa'idan, sai ya daidaita a zaune, thumma nahad, sannan ya miƙe. Wato jalsatul istiraha kenan. Shi Abu Buraid shine Amr a cikin sajdatul akhirah. Aha. Ita yake nufi din kamar yadda za ta zo. Idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati al-akhirah, haka ne. Ni a tawon nushar ta Ibn Hajar babu as-sajdati al-akhirah. As-sajdatul min as-sajdati al-akhirah, daga sujadar ƙarshe. Daga sujadar ƙarshe. Wannan ita ce jalsatul istiraha wanda ta zo a hadisin Malik ibn al-Huwairith. To ya kasance yana yin haka. To shi Abu Buraid ɗin nan shine Amr ibn Salama al-Jarmi. Amr ibn Salama al-Jarmi. Na'am. To shi ma wannan me mahalli shahid shine thumma rafa'a ra'sahu fansabba hunayatan, fantasaba hunayatan, ko kuma fansabba hunayatan, ko fa ansaba hunayatan, ko fansata hunayatan, ko fa ansata hunayatan. Fuska nawa kenan? Biyar ko? Fansabba hunayatan, fa ansaba hunayatan, fa ansata hunayatan, fansata hunayatan. Fuska huɗu. Da kuma fantasaba, ta Isma'ili kenan. Fantasaba hunayatan, fuska biyar a wannan riwayar. Duk ma'anarsu shine wato ya daidaita a tsaye har zuwa wata 'yar mudda, wato ya hada al'itidal ya kuma hada al'itmi'inan. Na'am.
باب يهوي بالتكبير حين يسجد.
Babun yahwi bitakbiri hina yasjud. Babi zai faɗi, wato zai kifa da yin kabbara yayin da yake sujada. Ma'anar yayin da yake sujada, zai yi sujadar zai sunkuya zuwa ga sujadar yana kabbara. Wato ya fara kabbarar yayin da ya fara sunkuyawa, ya isa da ya gama kabbarar yayin da goshinsa ya isa ƙasa. Shine yanda ƙarin zai kasance. Idan ya fara kabbarar kafin ya kama sunkuyan, ko kuma ya jinkirta yin kabbarar bai kammala ba sai bayan ya yi sunkuyan, to juzu'in da ya fita daga haddin wannan lokacin da aka ce ya yi, sai zamanto bai same shi a cikin yin sujada ba. Abinda ake nema al-muqarana, ba a samu muqaranar ba. Wannan tafsilin wajen malaman Hanabila ne. Ba su ce ya ɓaci ba, amma sun ce ya rasa lada. Ba su ce wato kabbarar ta ɓaci ba. Idan mutum ya fara kabbarar ya ce Allahu, sai bayan ya fara Allahu akbar ɗin ya fara yin kabbarar, sannan zai yi sujada. Yadda a lokacin da ya kai kansa, ya kai goshinsa ƙasa, ya riga ya gama yin kabbara. To ya zamanto wani juzi'i na sunkuyan bai same shi ba, a wani juzi'i na yin kabbarar bai same shi ba yayin da yake sunkuyawa, don ya yi shi a tsaye ne. Wato kamata yi kabbarar ta yi daidai da ya fara kabbarar ta yi muƙarana da fara sunkuyawa, gama lafazin kabbarar ta yi daidai da kammala sunkuyawa da sa goshinsa a ƙasa. Shine maksudin Buhari da wannan babu. Na'am.
وقال نافع.
Nafi maulan Abdullahi Ibn Umar ya ce,
كان ابن عمر
Abdullahi Ibn Umar ya kasance
يضع يديه قبل ركبتيه.
yana sanya hannuwansa a ƙasa Kafin gwiwoyinsa. Wannan haka aka rawaito daga fi'ilin Abdullahi bin Umar. Imam al-Bukhari sai ya yanke akan cewa fi'ilinsa ne. Waɗansu sun rawaito wannan hadisin na Ibn Umar marfu'an, kamar yadda Ibn Khuzaima ya ambace shi. Amma a sabanin da aka yi ya tabbatar da cewa ingantaccen magana shine Ibn Umar ne, shine yake yi, bai dangana shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mauqufi ne. To wannan matsalar matsala ce wadda take hadisai sun zo. Na farko dai ga shi wannan na Ibn Umar, waɗansu sun ce marfu'i ne. Haka zalik akasinsa kuma ga hadisin Wa'il ibn Hujr cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi ruku'u yana sanya gwiwoyinsa sannan ya sanya hannayensa. In zai ɗago daga ruku'u kuma sai ya ɗaga hannayensa sannan ya ɗaga gwiwoyinsa. Haka zalika hadisin Abi Huraira cewa kada ɗayanku ya sunkuya kamar yadda raƙumi yake sunkuyawa, ya sanya hannuwansa kafin gwiwoyinsa. Sai aka ce wannan ya dace da hadisin Wa'il ibn Hujr, domin gwiwoyin raƙumi a hannunsa suke, a hannun raƙumi wato a ƙafarsa ta baya yake. Saboda haka falyadha yadaihi qabla rukbatayhi, wato shine gwiwar ta soma sunkuyawa kafin hannuwa, kamar yadda dai aka san raƙumi yana yi. In raƙumi ya zo sunkuyawa, gwiwar ce take sunkuyawa. Na'am, ita ce gwiwar, ita ce gwiwar ai, ita ce gwiwar. To wannan shine sai sa malamai suka saba. Malik yana kan abin da Ibn Umar ya ce, cewa idan mutum zai sujada ya sanya hannunsa sannan gwiwa ta biyo baya. Idan zai ɗago ya ɗaga gwiwoyinsa sannan hannu ya ɗago. Su kuma mafiya yawan malamai alal aks suka tafi, da Hanafiya da Shafi'iyya da mazhabar Imam Ahmad fi riwaya, a ɗaya riwayar yana tare da Malik cewa ya soma sanya, ya soma durƙusawa da gwiwarsa sannan hannu ya zo. Idan zai tashi kuma ya ɗaga hannuwansa sannan ya ɗaga gwiwoyinsa. To a wata riwayar daga Malik ya ce kowanne mutum ya yi ya sauwaka, duk kowanne ya yi, amma dai wanda ya yi nassi a kansa shine wanda Bukhari ya ambata na Ibn Umar. To kuma kun san mazhabar Bukhari a cikin masail wanda aka yake akwai saɓani a kai, idan ya kawo riwaya daga wani sahabi ko tabi'i wanda take zaɓen ɗaya daga cikin mazhabobin da aka yi saɓani a kai, wannan shine mazhabarsa. Saboda haka Bukhari yana tare da Malik da Ahmad a nan wajen cewa in mutum zai ruku'u ya soma tafiya da hannunsa kafin gwiwarsa. Kuma daga cikin fa'idar yin haka, kamar yadda Ibn al-Munayyir ya ambata, inda Ibn al-Munayyir ya ambata ya faɗi wata munasaba. Kun san Ibn al-Munayyir ba maliki ne, to yana faɗan fa'idar ƙarfafa mazhabarsa, sai ce ai in aka so sanya hannu shi kansa wannan akwai wata hikima. Hikimar shine kar gwiwarsa ta yi masa zafi, don gwiwa za ta ɗauki nauyin gabaki ɗaya in ya sunkuya da ita. Amma in ya sanya hannu, hannun zai ɗauki nauyin jikin yadda gwiwar za ta zamanto ba ta ji raɗaɗi ba. To kuma sallah ba a yi ta don mutum ya azabtar da kansa ba, saboda haka abin da zai kawo masa sauƙi da rashin raɗaɗin jiki sai a yi. Ita ma wannan wata munasaba ce da aka kawo akan fa'ida musamman ga masu girman shekaru. Na'am.
قال حدثنا أبو اليمان.
Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi Al-Bahrani.
قال حدثنا شعيب.
Yace haddathana Shu'aib ibn Abi Hamza.
نعم، عن الزهري.
Daga Az-Zuhri ibn Shihab.
قال أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام.
Sai ya faɗe shi gaba ɗaya sunan nasa. Yace Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham al-Makhzumi, ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a. Na'am.
وأبو سلمة بن عبد الرحمن.
Da Abu Salamata bin Abdurrahman sun bani labari.
أن أبا هريرة كان يكبر في كل صلاة من المكتوبة
Cewa Abu Huraira ya kasance yana yin kabbara a kowace sallah ta sallar farilla da waninta a cikin watan Ramadan da waninsa.
في رمضان ويكبر حين يقوم.
Sai ya kabbara yayin da yake tsayuwa.
Wato kabbarar ta dace da tsayuwarsa.
ثم يكبر حين يركع.
Sannan ya kabbara yayin da yake sunkuyawa ya ruku'u.
ثم يقول سمع الله لمن حمده.
Sannan ya ce sami Allahu liman hamida.
ثم يقول ربنا ولك الحمد.
Sannan ya ce rabbana walakal hamd.
قبل أن يسجد.
Kafin ya yi sujada, wato yana tsaye kenan.
ثم يقول الله أكبر.
Sannan ya ce Allahu akbar.
حين يهوي ساجدا.
Yayin da yake fadowa yana mai sujada, yayin da yake sunkuyowa yana mai sujada. Alhuwi shine faɗuwa. Wan najmi idha hawa, tauraro yayin da ya faɗi. To wannan sunkuyawar da ake yi shine ake ganin kamar faɗuwa ƙasa mutum yake faɗar da kansa. To ai shi din ne a kasan wato lillahi al-mathalul a'la. Kasan a ƙofa dawa wai in aka je gaban sai a ce ku faɗi. Ku faɗi, wato ku kife kenan. To fa shi yasa aka Abu Hurairah aka sifanta wannan sunkuya wanda yake da faɗuwa, wato sun ya sunkuya yana mai faɗuwa yana mai sujada.
ثم يكبر حين يرفع رأسه من السجود.
Sannan ya kabbara yayin da yake ɗago kansa daga sujada.
ثم يكبر حين يسجد.
Sannan ya kabbara yayin da yake sujada.
ثم يكبر حين يرفع رأسه من السجود.
Sannan ya kabbara yayin da yake ɗago kansa daga sujada.
ثم يكبر حين يقوم من الجلوس باثنين.
Fil ithnatayn.
بالاثنتين.
Sannan ya kabbara yayin da yake miƙewa daga zama a cikin raka'o'i biyu.
ويفعل ذلك في كل ركعة.
Yana aikata haka a kowace raka'a.
حتى يفرغ من الصلاة.
Har sai ya gama yin sallarsa.
ثم يقول حين ينصرف.
Sannan ya faɗi yayin da ya yi sallama.
والذي نفسي بيده.
Na rantse da wanda raina yake hannunsa.
إني لأقربكم شبها بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ni ne na fi ku kusanci a kama da sallar alaihi wasallam.
إن كانت هذه لصلاته حتى فارق الدنيا.
In haƙiƙa wannan inna muhaffafa min ath-thaqila, ai in sha'anin lallai wannan ita ce wallahi sallarsa hatta farqa duniya, in ba kama Abu Hurairah ba, sai sahabi wanda ya lizince shi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ashahid a nan inda ya riƙa kawo hina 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 ɗin nan, domin hina tana ma'anarsa wato suna muƙarana, yayin da yake yin kabbara, yayin da yake sunkuyawa, yayin yake kabbara, yayin da yake dagowa lokacin yake kabbara, wato yana dagowa yana yin kabbara, hatta dagowa min ithnataini hina yaqumu min aljulus fil ithnataini, in yayin da yake dagowa daga zama a raka'a ta biyu bayan yayi tahiyya kenan.
Sujada ba kenan sai ya gama kabbara sannan ne ya ɗora goshinsa.
Eh, hadisin Albara ibn Azib ba ya gabata ai, cewa ba sa sunkuyawa sai sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya goshinsa a ƙasa, wato sai ya gama, tunda ai shine yake nuna cewar yayin da mutum ya akbar ya gama sanya goshinsa a ƙasa, zai fara yin kabbarar yayin da yake cewa Allahu akbar. Shine wato kenan ba za ka mamu ba zai yi motsi wajen bin liman ba sai ya gama faɗan Allahu akbar. Eh, hatta ya sauya sajidan, sai ya daidaita yana sujada. To lokacin kuma ya gama cewa Allahu akbar din kenan, amma kafin kai ka kai sujada ya dago, to ai ba komai, bai riga ka da rukuni ba. Kai sujadar ka sannan ka dago ka same shi, tunda ai abin da yake yankewar mutaba'a idan ya zama to tsakaninka da liman har akwai wani rukuni, bi ma'ana kafin ka zo kai sujada ya dago har ya tafi wata sujadar, kaga ya tsallake maka rukunin dagowa daga sujada, har ya yi sujada ya dago ya tafi ta biyu, kai kuma kana ta ɗaya. To a lokacin nan shine sai dai kai ilga'in wannan raka'ar, a ka ci gaba da bin sa a cikin rukunin da ya tsere maka. Ai ya wajaba a rinƙa ma limamai bita, limamai a rinƙa musu bita ta yadda za su san yadda ake hukuncin sallah. Kuma abin nan na san da a Council of Ulama suna da ƙoƙarin wannan, ko kwanakin baya, watannin baya, an shirya da tsangayar ilimin addinin musulunci ta BUK, an yi ma malaman, an yi ma limamai bita, aka zo a kaddama musu da kasidu, kuma aka ɗauko daga kowace local government aka ɗauko limamai guda huɗu Local government ɗin nan guda 44 aka kawo su, aka yi na ane musu bita. Shine ya wajaba limamai ya zamanto ane musu irin wannan bitar don su san wannan. Shi yasa ai aka ce liman yayi subhana rabbiyal azim sau biyar dan ya ba ma mamu dama in yayi sujada yayi sau uku. To wannan limamin da ba zai ba ma mamu dama ba ma yayi guda ɗaya, kaga wannan ai jahilin liman ne. Domin in ka ce za ka tsaya sai ya gama sujada kamar yadda aka ce sahabbai suna yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai baka a baya. Domin yayin da kai za ka yi sujada shi har ya ɗago. Na'am. Qala, kuma suka ce,
وقال أبو هريرة رضي الله
suwaye suka faɗa? Da shi Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith da Abu Salama. Na'am.
وقال أبو هريرة.
Kuma Abu Hurairata radiyallahu anhu ya ce,
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayin da yake ɗago kansa yana cewa
حين يرفع رأسه سمع الله لمن حمده.
Yana cewa sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya yabe shi.
ربنا لك الحمد.
Ya rabbana walakal hamd. Na'am, ya ubangijinmu, kuma yabo ya tabbata a gare ka.
يدعو لرجال.
Yana yin addu'a ta neman taimako ga waɗansu mutane.
ويسميهم بأسمائهم.
Ya ambace su da sunayensu.
ويقول: اللهم أنج الوليد بن الوليد.
Sai ya ce, Allah ka tsirar da Walid ibn al-Walid.
وسلمة بن هشام.
Da Salamata ibn Hisham.
وعياش بن أبي ربيعة.
Da Ayyash ibn Abi Rabi'a. A cikin sallah yake ambaton sunayensu.
والمستضعفين.
Wal mustad'afina min al-mu'minin, da raunana daga cikin mu'minai waɗanda suke cikin tsanani, an tsare su, an ƙi ba su haƙƙi.
اللهم اشدد وطأتك على مضر.
Allah ka tsananta ruƙonka akan ƙabilan Mudar, su ne Quraysh.
واجعلها عليهم سنين كسنين يوسف.
Kasini Yusufa.
كسني يوسف.
Kuma ka sanya shekarun fari a kansu kamar shekarun farin Annabi Yusuf.
وأهل المشرق يومئذ من مضر مخالفون له.
Mutanen gabas a wannan rana min Mudar, daga ƙabilan Mudar, mukhalifuna lahu, suna masu saba masa a wannan, wato suna masu saba masa, ai bi ma'ana a wannan lokacin. Wannan ya nuna cewa mahallin kunuti yayin da aka dago daga ruku'u, kuma ambatan mutane da sunayensu yayin da ake musu addu'a ko kuma ake addu'a mummuna a kansu ba ta ɓata sallah, ba ta ɓata sallah. To wannan shine zai nuna maka cewa addu'ar da ake a sallah ba sai ta zamanto ma'asura ba. Ba sai ta zamanto ma'asura ba. Tunda zaka ambaci sunan mutum kai addu'a a kansa, to ba sai ka yi addu'ar ta zamanto ma'asura ba. Kai addu'a, ka kira sunan mutum, ka ce Allah ka yaye mawa ne rashin lafiyarsa, Allah ka biya mawa ne bukatarsa, duk a cikin sallah. Na'am.
قال حدثنا علي بن عبد الله.
Na'am, al-Madini.
قال حدثنا سفيان.
Ba za mu ƙarasa ba? Ba sauran minti ne? An ƙara minti 3 akan awa ɗaya? To mu ƙarasa yi tun da awa ɗaya ne, kawai mana sadaka. Na'am.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan ibn Uyayna.
غير مرة.
Ba marra, ba sau ɗaya ba.
عن الزهري.
Daga Az-Zuhri.
قال سمعت
Ya ce na ji Anas ibn Malik yana cewa
سقط رسول الله صلى الله عليه وسلم عن فرس.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo daga kan wani doki.
وربما قال سفيان.
Wani lokaci ma Sufyan sai ya ce Min farasin, daga kan doki.
من فرس. ودهش شقه الأيمن.
Sai kwiɓin jikinsa na dama ya dauje.
فدخلنا عليه نقول.
Sai muka shiga wajensa domin mu masa dubiya.
فحضرت الصلاة.
Sai lokacin sallah ya yi.
فصلى بنا قاعدا.
Sai mana sallah yana zaune.
وقعدنا.
Mu ma muka zauna.
وقال سفيان مرة.
Sufyan a wata marra da riwayar hadisin sai ya ce,
صلينا قعودا.
Sai muka yi sallah a zazzaune.
فلما قضى الصلاة.
Yayin da ya gama sallah,
قال إنما جعل الإمام ليؤتم.
Ya ce an sanya liman domin a yi koyi da shi.
فإذا كبر فكبروا.
Idan ya yi kabbara sai ku yi kabbara.
وإذا ركع فاركعوا.
Idan ya yi ruku'u sai ku yi ruku'u.
وإذا رفع فارفعوا.
Idan ya ɗago sai ku ɗago.
وإذا قال سمع الله لمن حمده.
Idan ya ce sami Allahu liman hamida, sai ku ce rabbana wa lakal hamd.
فقولوا ربنا ولك وإذا سجد فاسجدوا.
Idan yayi sujada ku yi sujada.
قال سفيان: كذا جاء به معمر.
Sufyan ya ce, Haka Ma'amar ya zo da wannan hadisin.
قلت
Haka Ma'amar ya zo da wannan hadisin.
قلت نعم.
Sai na ce na'am.
قال: لقد حفظ.
Sai ya ce ya kiyaye, ya haddace hadisin.
كذا قال الزهري.
Haka Az-Zuhri ya ce.
ولك الحمد.
Walakal hamd, ba rabbana lakal hamd ba, ya faɗa da wau.
حفظت من شقه الأيمن.
Na kiyaye daga kwiɓin jikinsa na dama, wato na dama ya ce ba na hagu ba.
فلما خرجنا من عند الزهري
Yayin da muka fita daga wajen Zuhri,
قال ابن جريج:
sai Ibnu Jurayj ya ce, alhali ina wajensa,
وأنا عنده، فجحش شقه الأيمن.
Saquhul ayman.
نعم، ساقه الأيمن.
Sai wato a sawunsa na dama, wato maƙyangyamarsa ta dama ita ce ta dauje. Wato asaq shine daga gwiwa zuwa idan sawu, shine asaq, shine ya dauje, ba gabaki ɗaya jikin ba. Don yayi ishara tsakanin sabanin riwayar Ibnu Jurayj da kuma riwayar don yayi ishara ga sabanin riwayarsa da riwayar Ibnu Jurayj, domin Ibnu Jurayj shi ma daga Zuhuri ya ruwaito hadisi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جحش ya dauje.